Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, ya al'amura? To, Allah ya ba mu sa'a. A shirin namu na yau, kamar yadda muka sani, shirin Crypto News Album ne, amma kuma ya zo da wani sabon tsari wanda za mu iya kiransa da shirin ceton dukiya. Kafin mai kallo ya fara kallo dai, ya yi mana liking, ya subscribe, ya sharing, ya danna ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. Sunana Muhammad Lawan Abakar. A farko dai za mu fara da labarin da a Remitano suka kawo, inda suka sanar da delisting na wasu coins, wanda kuma a wannan coins ɗin akwai shakku a cikinsu da matsaloli a cikinsu, inda muke shawartar mai sauraro da ya je ya sai da su ko kuma ya swapping ɗinsu, ya dai cire kuɗinsa, domin akwai matsaloli. Yanzu kamar yadda kuka sani, an tashi gadan-gadan wajen kakkaɓe duk wani abubuwa na almundahana da rashin gaskiya a cikin kasuwar crypto ɗin. Wannan ba shine na farko ba, kusan Binance sun fara tun kwanakin baya, inda Huobi suka yi nasu kwana 2n nan da ya wuce. A wannan dalilin ya sa mutane da yawa suna shakku a cikin al'amuran wasu project ɗin ma. So wannan abi a hankali, in Allah ya yarda za mu ci gaba da sanar da mutane abin da ya kamata. Daga cikin coins ɗin da Remitano za su yi delisting akwai Luna C, Luna Classic kenan, akwai kuma Luna, Luna 2 kenan, akwai Neo, sannan kuma akwai XMR da kuma Celo. So wannan suna daga ciki, amma Remitano abin da suke cewa daga nan suke fara bawa mai investor haƙuri cewa an yi haka ne saboda a kare masa dukiyarsa, bayan dogon bincike da aka yi aka gano project ɗin yana da matsaloli masu yawan gaske. Yauwa, domin a barinsa a exchange ɗin zai zamanto an zo an yi wani abu wanda bai kamata ba. Daga baya kuma suka sake yin bayani cewa idan, inda suka ɗan yi highlighting ɗin nan da ɗan blue blue, suka ce, "If user want to continue to hold the above asset, please use the USDT to buy back on other exchange." Yauwa, inda su yanzu kamar an fito da wani tsari wanda zan yi bayanin sa a group insha Allahu. Sai suke cewa idan wato investor yana so, investor shine user, yana so ya ci gaba da holding ko dai trading da wannan coins ɗin, to ya amfani da USDT yanzu ya je kai su wata exchange ɗin ya ci gaba da trading da su a nan, amma su dai babu ruwansu. Eh, babu ruwansu. Sannan sai abu na gaba kuma inda za mu ga su ma a Huobi, inda exchange ta Huobi suka yi delisting 7 a farin farko ma kenan. 7 ɗin wanda mun faɗe su a cikin shirinmu da ya gabata su ne ga su nan: akwai Dash, akwai Decree, akwai Pero, akwai Monero, akwai Batch, akwai Zcash, akwai kuma wannan Horizon. Da wannan su ne daga cikin wanda aka yi delisting ɗinsu, sannan kuma saura ma za su biyo baya. Wannan yana daga cikin so da ake a tsaftace kasuwar gaba ɗaya. Idan kuka duba za ku ga a nan suna maganan a nan ƙasa inda suka ce, "As Huobi explain, the decision is an effort to comply." Wato Huobi ɗin, wannan abin da matakin da suka ɗauka ya yi daidai da with the latest financial regulation, da sabon tsari na financial regulation da aka kawo, as well as it is on global token management rule, sannan kuma da sabon tsari shi ma da aka kawo na global token management rule, wanda yanzu kusan za a daina yin shitcoin, kuma ba wanda zai coins na banza ya zo ya shiga kasuwa ya je damfari mutane, ya karɓe musu kuɗaɗen su, ya cutar da su. To da wannan muke gaya mutane waɗannan coins ɗin da aka lissafa, so a je a haƙura da su, a rabu da su. Zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. A cikin a gaba gaba kuma aka yi ƙari da cewa wato hukumomi ko gwamnatin South Korea sun ba da issue arrest warrant na a kamo a Do Kwon, shi wannan yaron mamallakin Terra, saboda kusan abubuwa da ya faru bayan da za a yi kai kamfani da kuɗaɗe maƙudai ma baka zo ka yi masa tsari ba, misali ka yi masa management wanda za su zama suna ma suna da ruwa da tsaki da tasarifi na juya dukiyoyin. Wannan shine abin da yake faruwa. Don gaskiya akwai wasa a harkar. Ko lokacin da Luna ya zo, manya-manyan investors ba su yarda sun sa kuɗaɗensu ba, saboda sun san yaro ne a ciki. Yanzu kamar Ethereum akwai whales, akwai kuma manyan mutane a ciki, dattijai sosai, wanda su ne masu faɗa aji, amma babu su a wannan Luna. Yara 'yan uwansa ne. Ko lokacin da zai je UST, a mai gidansa Daniel Shin ya je ya ba shawara akan kare, ya kuma bijire ya je ya abinsa. So gwamnatin ta yi bincike, ta ga tabbas ya yi yaranta da kuma kaucewa tsari da dokoki na gina kamfanuka ka ko kuma masana'antu ko kuma hannun jari, mutane su zo su sa jarinsu, sannan kuma ka zo ka yi musu wasa da shi.
Sai kuma abu na gaba inda za ku ga wato matakin da shi Luna yake ciki a yanzu. Idan kuka duba, ga shi nan shi Luna ɗin da Luna ɗin matakin da suke ciki haka. Wannan na Luna Classic ne, za ku ga inda ya zube sosai sosai 23%. Sannan Luna ma za ku ga matakinsa ya zube 35%, wanda Luna ɗin yanzu ya dawo dala 2.9, inda a jiya sai da ya kai dala 4 da wani abu ya doshi dala 5. Haka Luna C ɗin shi ma jiya ya motsa sosai, amma yanzu ya yo ƙasa. Wanda bari mu ɗan yi tsokaci mu koma baya mu duba mu ga matakin da yake a baya a jiya ma kenan. To wannan kamar yadda kuke gani shine matakin da shi Luna yake ciki, inda ya fara a lokacin ya fara zubewa daga dala 4 da wani abu, inda ya doshi dala 5 ya fara zubowa, yanzu har ya zubo dala 2 da wani abu. To mai sauraro, kar ka bari a zube da kai, ka je ka haƙura da Luna ɗin nan. Wannan shawara ce daga masana. Sai dai kuma in kana da sha'awar coins ɗin, kana so kai holding ɗinsa misali don ra'ayin kanka, to wannan bismillah sai a jarraba. Wannan kuma Luna C ne shi ma, inda pattern ɗinsa ya nuna cewa fa zuba fa zai yi. Wannan zubewa zai yi sakamakon dalilai da aka zayyane na cewa misali su Hamfis kamar su ma sun so su ƙara wasa da hankalin yaron. Wannan biliyan 1 da miliyan 2 da aka zo a sa suka ba da tsari na wannan tax bond ɗin, so suna ganin wannan kamar wani tsari ne su ma wanda za a zo a yi wasa da shi, tun da dai yaro ne yanzu, irin abin nan da ake cewa wanda yake ruwa in ka bashi takobi sai ya kama. Sun zo sun sa kuɗinsu za su juya harka akan coins ɗin, dalilin da ya sa mutane da yawa suke da shakku ko exchange da dama suke da shakku akan Luna ɗin yanzu. Amma dai kamar Remitano su ne kusan na farko da suka fara cire Luna ɗin a ciki, amma dai sauran sun sa ido a kai kuma suna dab da dakatar da trading nasu ma. Sai kuma shirinmu na Crypto News Album, inda ya fara da jaridar Today, inda suka kawo cewa wato sai kuma Coinbase, inda suka kawo labarin cewa wato trade ya yi failing sakamakon massive market crash da aka samu, yanzu kasuwancin ya tsatsaya, ba a trading sosai. Sai kuma a U Today, inda suka kawo wato whales sun sai shi ba duk da wannan matakin da aka shiga, sun wawashi shi ba a guda triliyan 1.6. Duk da wannan dip ɗin da aka shiga, su kusan a yanzu suke cin kasuwarsu da shi. Wannan bayanin wato ya ba mutane mamaki, wai Shiba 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 ɗin nan. Sai kuma U Today inda suka kawo labarin wato Shiba Metaverse team ɗin nan sun sanar da wani babban ci gaba da aka kawo, wanda wannan shi zai sa Shiba ya mugun ɗagawa. Wannan ya sa bayan sanarwarsu mutane da yawa sun kwakwashi Shiba, sun je sun kai shi ma'adani sun ɓoye. Sai kuma U Today, inda suka kawo cewa wato wani masani, wani investor wanda ake kira Jason Williams ya kawo cewa wato a yanzu haka ma a Ethereum an yi attacking ɗinsa 51%, wato kamar an samu rashin nasara. Attacking ɗin koda ba na mutum ba, amma dai irin zai zama malware attack haka, irin an samu matsala a margin ɗin da ake, amma su Ethereum ɗin sun challenge ɗinsa, sun ce kawo hujja, ya kasa. Sai kuma okay, wannan rubutun da ya a Twitter ne. Sai kuma U Today, inda suka kawo labarin cewa wato Shiba sun sanar da ɗan wani yanayi da mataki kuma da shi project ɗinsu zai je a nan gaba. Wato shine wannan matakin da suka sanar wannan kenan na abin nan ɗinsu da suka hau tsari na Metaverse kenan. Sai kuma U Today, inda suka kawo wato cewa a Dogecoin na transition ɗinsu na proof of stake wato zai kawo ɗagawarsa yadda ya kamata fiye da na abin nan na Ethereum, shi babu matsala a nasa na Dogecoin kenan. Sai kuma wannan inda aka yi magana wato za a samu environmental abin nan sanity a lokacin in aka yi succeeding akan wannan, saboda zai rage jan wuta da ɗumamar yanayi da kashi 99.9. Kusan ma za a iya cewa babu jan wutar ma in an yi succeeding akan wannan proof of stake ɗin nan da ake yi. Sai kuma Decrypt Media, inda suka kawo labarin cewa Bitcoin da Ethereum sun faɗi da dala biyar biyar awa ɗaya Bayan sanarwar da America ta yi akan inflation figure. Dama wannan kowa ya riga ya san a America dai kusan su suke da control a harkar wannan na tattalin arziki na duniya, harkar economy. Sai kuma ɗauki wannan bayanin ne da faduwar da suka yi. Sai Decrypt Media, inda suka kawo labarin cewa wato Ethereum fork na proof of work sun yi announcing a post merge, kwana ɗaya da post merging za a yi launching, za a ɗora shi a mainnet. Tsohon tsarin ba za a sake shi ba, wannan Ethereum proof of work ɗin nan, sai dai ba shi da yawa. Sai kuma da Cointelegraph, inda suke magana wato Bitcoin ya dala 1,000 daga cikinsa ta faɗi minti 3 da sanarwar America inflation figure. Minti 3 kawai dala 1,000 ta faɗi. Wannan wato wani abu mamaki ne, duk da America wato ba su da yanda za su yi da harkar tun da kuɗaɗen su ne a gaba-gaba, amma dai suna ɗan kawo cikas a cikin kasuwar. Sai kuma Cointelegraph, inda suka sake kawo labarin wato cewa investors sun yi cashing out na kuɗaɗe da ya haura dala miliyan 60 daga Ethereum based investment da ake yi. Da yake Ethereum babban abin nan ne, yana da abubuwa da yawa, so sun cire kuɗaɗen su sakamakon su zuba ido su ga yanda margin ɗin zai kasance, maybe za su da shi daga baya. Sai kuma Cointelegraph, inda suka kawo labarin cewa tokenization na illiquid assets zai reaching dala trillion 16 a shekara ta 2030, nan gaba kenan. So wannan muna sa ido mu gani. Sai kuma bitcoin.com, inda suka kawo cewa wato katafaren hotel ɗin nan na ƙasar Dubai wato sun fara amincewa suna karɓar cryptocurrency a madadin kuɗin da ake biya na service. Sai kuma wata exchange a South Africa ta cryptocurrency sun yi adding Shiba Inu, su ma sun yi listing ɗinsa. Sai kuma Luna Wallet, su ma sun shiga tsari da za a riƙa burning da su, wato su ma sun ƙara makamashi kenan wanda za a riƙa burning na Luna kenan. A nan kuma The Crypto Basic ne suka kawo cewa investors sun sanar cewa wani investor ya sanar cewa masani ne kuma investor ne sosai, cewa shi ba zai kai dala 1 ba, ba zai taɓa kai dala 1 ba, duk da wannan burning ɗin nasa da ake yi sakamakon yawan da yake da shi. Wannan burning ɗin da ake dai ana rage shi ne, amma yana da yawa sosai. Duk wanda ya sani ya san shi ba trillion 500 da wani abu ne. So amma dai burning ɗin da ake ana rage shi yadda ya kamata. Yauwa, wannan shi da sai labarin Coindesk, inda suka kawo cewa wato lauyan mai rigiman nan da aka sani wanda ake kira Craig Wright ya yi bayani cewa shi wannan Craig Wright ɗin ba fa shine ya kasa kawo hujjoji da zai tabbatar cewa wato shine Satoshi Nakamoto. Kawai rigingimu ne kawai kusan na tsufa. So a nan muka kawo ƙarshen shirin. Allah ya taimaka, Allah ya ba mu amsa. Sai Allah ya ba mu sa'a. Mai kallo sai ya mana liking, ya subscribing, ya sharing. Shirin namu dai wannan karan ya zo da matakai guda biyu: shirin kare dukiya da kuma Crypto News Album. Eh, mun gode sosai, Allah ya ba mu sa'a.